Muna gode ma Allah, sannan muna wa Najeriya fatan alheri, kuma Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu ci nasara a cikin wannan wasa, ya Allah. Allah ya
Ni dai bana jin tsoron wannan wasa, amma wasa ne mai haɗari saboda duba da yanayin FIFA da yanayin kuma ƙasar su ce da matsaloli dai waɗanda suka yi kama da wannan. Amma wannan duk ba abun dubawa ba ne, za mu yi ƙwallo fiye da wacce muka yi da a baya.
A to, ƙwallo ina ruwanta da haka? Ba ruwan ƙwallo da haka. Ai squad ɗin mu zaka kalla. Za mu yi amfani da damar mu, insha Allah za mu ci su 3-0.
Najeriya ai yanzu ta dawo daidai. Da a baya mun sha wahala, amma yanzu tunda muka samu coach mai kyau, tunda coach ne an kallo da akwai losing ɗaya ba mu ba, kullum winning muke. Ta mana ta yi kyau ne a ce muna kallon draw ma a matsayin losing, saboda ko me yana mana abin da muke so. Ka duba Algeria, wani irin baki ne ba su mana ba, amma sun zo mun ci su ci da mummunan horo ma.
An gama, abin da aka saba shi za a yi insha Allah. Eh, akan samu home advantage, amma dai iyawa yana fitar da komai Allah yadda ba na shakka.
Kar ka manta mana, in dai kana kallon wasan Najeriya, ka tuna yaron nan Bruno mana wanda ya ajiye Zaidu Sanusi. Me baya yi? Eh, yanzu ana maganar namba 3, ai za a saka shi.